من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. اللهم إني أعوذ بك من شماتة الأعداء وشر أعضاء الطاعنين ومن شر الخلائق أجمعين. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء يا مودي يا مانع. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، a yau wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wacce ta daidai da 19 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1445, wacce ta daidai da 29 ga watan Fabrairu shekara ta 2023 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan masallaci na Masjidil Umma wanda ke kan titin Yaro Gambo Street a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Alhamdulillahi, mun zauna don gabatar da karatun Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, wanda wannan karatu shine zama na 58 idan ban manta ba. Za mu tashi a fasalin da yake bayani akan sallar gawa insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun: salatul janazati fardu kifayatin wa qila sunnatun, wa arkanuha khamsatun: al-awwal an-niyyatu, الثاني القيام، الثالث التكبير، وهو أربع تكبيرات، وإذا زاد الإمام خامسة لم تبطل صلاته ولا يتبعه من خلفه، ويسلمون ولا ينتظرونه. ويستحب رفع اليدين في التكبيرة الأولى فقط، والابتداء بالحمد لله. الرابع الدعاء للميت بإثر كل تكبيرة بأي دعاء تيسر، ولا يستحب دعاء مخصوص. Malam ya ce mana rabewa sallar gawa farilla ce ta isar majuna. Idan an ce farilla ta isar majuna, wato abinda za a yi amma ba wajibi ne kowa da kowa sai sun tsaya ba, ba dama wani ya iya ba da uzuri ko wani ya wakilci wani ba, ba haka ba ne. Ita farilla ta isar majuna shine abinda wane da wane in suna da uzuri za su iya cewa, "Wane, ka je ka wakilce mu, ka je a yi da kai, mu kuma ma tsaya akan wannan uzurin ko ma tsaya akan abu kaza." Idan an yi haka, wannan abu ne wanda ya zama shari'ar Musulunci ta karɓa, babu matsala. Amma duk lokacin da ya zama aka ce Dukka jama'a sun ƙi zuwa a wannan lokacin, kuma dukka jama'a sun yi laifi. Amma idan ya zama wane da wane da wane sun ji, to ko da wane da wane ba su je ba, babu matsala. Kenan wato ita sallar gawa idan za a yi ta ba wajibi ne dole ne kowa da kowa sai sun tattara sun bar aikin da suke yi sun je ba. Ka kaddara kamar a ce a wurin ma'aikata ne ko kuma wajen wani aiki, guri ne na taro na mutane da yawa, sai aka zo aka ce musu wane ya rasu. To idan har su bar ayyukan nasu duka su tafi zai iya zama matsala. To shari'a ta ba da dama su wakilta wani mutum ɗaya ko biyu ko wasu adadi su wakilce su. Idan sun yi haka sun aikata abin da shari'a take so, sun aikata abin da babu matsala. Kamar yadda muka faɗa kuma, in an ce abu fardu kifaya ne, idan duka ba su yi ba to sun yi tarayya a cikin laifi. Don haka wannan shine abin da shari'a take magana a kai. Malam ya ce wa ƙila sunnatun, wasu kuma suna ga abin ba wai iya fardu kifaya ba ne, a sunna ce wanda ta kai mutane su ba ta muhimmanci. Sunna ce wanda ta kai mutane su ba ta muhimmanci. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka yi rasuwa ka je ka tsaya a wajen da aka yi rasuwar, aka fito da gawar, kuka sallace ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya ce, idan har ya zama mutane, idan har ya zama mutane sun samu dama, mutum ya je ya tsaya, ya tsaya ya ji aka yi sallar da shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a baka kamar nauyin dutsen Uhudu na lada. Mun gane? Za a baka kamar nauyin dutsen Uhudu na lada. Idan har misali mutum ya zama ya samu halartar gurin da aka yi rasuwa, ya tsaya har aka yi wa gawar sallah, manzon Allah ya ce za a baka ƙiraɗi ɗaya na lada, wanda ƙiraɗi ɗayan nan shi ne abin da malamai suke kwatanta shi da nauyin dutsen Uhudu na lada. To kun ga ashe idan aka yi rasuwa, ka je gurin da aka yi rasuwar, ka tsaya a yi sallar gawar da kai, abin yana da falala sosai, yana da matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma sau da yawa yanzu kusan za ka yi mamaki, kusan akan idan an yi rasuwa ma a anguwa, musamman in rana irin ta gobe ne Juma'a, kawai akan zuwa idan rasuwa ta yi alaƙa da kusancin lokacin sallar Juma'a, sai a ɗauke ta a kai ta masallacin Juma'a. To wanda suke masallacin Juma'a da yawa za ka ga ba su da uzuri, amma ba za su tsaya su yi sallar gawa ba, sai su yi tafiyarsu. Wani ma tsuka za ka ga yana yi, Wai an ce a tsaya a yi sallar gawa ba zai yi ba fa, amma tsuka za ka ga yana yi. To tunda ba za ka yi ba, ai babu dole ko? Ladan ne dai zai wuce ka, to tunda ladan zai wuce ka, to me ka yi tsuka? Amma sau da yawa za ka ga a matasanmu muna da wannan, wanda kusan abin tausayi a cikin lamarin, wani da ake sallar da shi, shi ba zai kai rana ita yau. Yau ɗin da ake sallar, wani da ake sallar da shi ba zai kai ranar da za ta zo. To kun ga kusan ɗan adam abin tausayi ne. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nunawa shine duk lokacin da ya zama ka samu halarta, to za a baka daidai da ka samu nauyin dutsen Uhudu na lada. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kuma ya zama ka raka gawar har an kai ta an binne ta, to lokacin da ka raka gawar aka kai ta aka je aka binne ta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce nan ma iya rakiyar za a baka nauyin dutsen Uhudu na lada. Wannan nauyin dutsen Uhudu ba mamaki kai ta ayyuka kala-kala baka sami ya wannan ba. Amma sai a lokacin da wani bawan Allah ya rasu, sai Allah subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa sai a baka nauyin dutsen Uhudu na lada har biyu idan ka tsaya aka yi masa sallah ka je aka binne shi. Don haka wannan binnewa tana da muhimmanci. Zuwa a raka mutum da tsayawa a yi masa jana'iza tana da muhimmanci. To amma abin mamaki, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana makabarta, an tafi da wani gawa da ta rasu daga sahabbai, an je za a binne. Bayan an kammala an binne manzon an binne mamaci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga an bar kabarin ba a ɗan wani irin ɗaɗɗaga shi a gyara shi ya zama ya yi kawai irin yadda yanzu mutanenmu ake ba. Kuga yanzu mutanenmu ai ana yin ƙoƙari ƙwarai, kuma duk wannan karatun ne ya ja. Kaga an yayyafa ruwa a kan kabari, an kabbara shi, an gyara shi, an yadda ne za ka ga abin kai da kanka bai yi muni ba kabarin. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ga an binne amma ba a yi irin wannan gyarawa a tara can a lelaye a gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ki tashi daga gurin. Kun kwasa manzon Allah bai tashi ba, ba mai tashi. Basan Allah ya ce musu ku gyara ta can, ku gyara ta nan, gyara ta can, gyara ta can, gyara ta can, mai da shi kaza ya a'a. Sai sahabbai suke mamaki, ya Rasulallahi, suna mamaki ya wanda yake cikin kabari yana cikin kabari, amma abin mamaki kuma Annabi iya sa a gyara can, a gyara can, a gyara can, tare da gyaran wajen ba sai amfani na cikin ba. Su a nasu gani. Kuma hakan ne dama wani amfani zai masa in Allah ya sa ya samu rahama, bukatarsa ta biya. Ko a yayin kuka yi kabarin ai shi maganarsa ta ƙare, bukatarsa ta biya. To a daidai wannan lokaci sai ya zama sahabban nan sai suka gyara ne kamar yadda manzon Allah ya faɗa, amma suna gyarawa suna mamakin sa su su kaza, sa su su kaza ɗin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, kuna mamakin ina sa ku ku gyara kabari? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah ta'ala yuhibbu iza amila ahadukum al-amala an yutqinahu. Manzon Allah ya ce musu Allah subhanahu wa ta'ala yana son Idan ɗayanku zai yi wani aiki, duk aikin da zai yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana so mutum ya kyautata aiki. Duk aikin da za ka yi, Allah abin da yake so ka kyautata aikin. Ma'ana ba kawai dan za ka binne gawa ka yadda ka ga dama ka tashi ka bar gun ba. A'a, manzon Allah ya ce Allah so yake duk abin da za ka yi, ka yi abin mai kyau yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai yaba maka. Ɗaya kenan. Na biyu fa, na biyu sai ya zama idan har mutum ya kyautata wannan binnewar, Allah subhanahu wa ta'ala zai masa wani sakamako na alkhairi saboda ya kyautata. To abu na gaba da zai zama iya a cikin jerin lissafin wannan, lokacin da aka je aka binne mutum, ana so a zanna a yi addu'a a wurin kabari. Sunna ta tabbatar da haka, domin akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce wa ‘ya'yansa idan suka je suka binne shi, ya ce su tsaya kada su baro gurin. Ya ce su tsaya su ɗau lokaci suna masa addu'a. Ya ce su yi tsawon lokacin da kamar a ce za a ɗaura raƙumi a yanka shi, a feɗe shi, a raba namansa, suna yi masa addu'a. To kenan masu cewa in an je an binne mutum wata addu'a za a tsaya yi, addu'ar ba ta da amfani, kawai mai tahowar mu rabu da shi, a ce ƙarya suke. Ƙarya suke mana. Sahabin manzon Allah ne, idan bai san addu'a tana amfani ba zai ce a tsaya a masa? Don haka tsayawa a yi addu'a a mamaci yana da amfani ƙwarai. Mutane, idan mutum ya je ɗan uwansa ya rasu ko babansa, ku tsaya ku masa addu'a. Wannan addu'a taku kuna ɗebe masa kewa ne na mala'ikun da za su zo su tambaye shi. Don haka juya ka ga yadda suka yi. A kaga fahimta ba. A mun gane abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake so shine na farko a kyautata. To cikin kyautatawa shine shi wannan a masa addu'a, a tsaya a mara addu'a. In an mara addu'a, an ɗebe masa kewa ta waɗannan mutanen da za su zo su yi tambaya, mala'ikun da za su zo su yi tambaya. Da kun ga kai tsaye in an tsaya ana mar addu'a, in an tsaya ana mar addu'a kai tsaye, wannan addu'ar za ta zama alkhairi gare shi insha Allah. Don haka malam ya ce mana wa arkanu kamsatun, a rukunanta guda biyar ne ita sallar gawa ke. Al'awwalu, na farko, an niyyatu, daura niyya.
Ma'ana ka ɗora a ranka kai nufin za ka yi sallar gawa. In ka ɗora a ranka kai nufin za ka yi sallar gawar, buƙata ta biya, ka yi niyya. Ko kuma ka ce Allahumma inni nawaitu ada'i salatil janazati, ba laifi, fardu kifayatin ko sunnatun yayi, ba laifi. A asani na biyu, alqiyam, tsayuwa. Sallar gawa ana yin ta a tsaye ne, ana yin ta a tsaye ne, ba a mata ruku'u, ba a mata sujjada. To amma in mutum ya mata ruku'u fa da mantuwa, an ce Allahu akbar ya manta ya tafi ruku'u, babu komai, ba wata matsala. Kusan mutane suna cewa wai idan ana sallar gawa, ana kuma kun san maganar ko? Wai kuna ana sallar gawa, wai idan ka manta aka ce Allahu akbar ka manta kai ruku'u, wai kai ma a gurin zaka mutu ko ba za ka daɗe ba za ka mutu. Wannan ba karatu ba ne. Eh, masha Allah. As-salisu, na uku, al-takbiru, kabbarori. Wa huwa arba'u takbirati, shine kabbarori guda huɗu. Kabbarori huɗu ake. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisi ya rawaito, annabi ya yi kabbara a biyar, annabi ya yi kabbara shida, annabi ya yi kabbara bakwai. Dukka wa'innan annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Amma a ƙarshe-ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine a annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya yi shine kabbara huɗu yake yi. Musamman akwai Najashi, sarkin Ethiopia. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo zai sallace shi. Kun san annabi sallallahu alaihi wasallama saboda mu'ujiza, iya Ethiopia din ya rasu, annabi Muhammad yana Madina. Annabi Muhammad ya ce wa sahabbai a yi sahuni wa sarkin Ethiopia sallah, ya rasu. Kaji fa? Tafiya ce mai tsawon gaske, amma manzon Allah daga wannan ƙasar Madina zuwa ƙasar Ethiopia manzon Allah ya yi masa sallah. Tama fa kai kuma yanzu idan wani ya rasu a wani gari an gaya ma, ba a bugu ma waya a seta sha ce kai masa sallah ba, a'a.
Na'am.
A kai baka kai wannan matsayin ba. An gane, kai baka kai wannan matsayin ba.
Allah ya sa.
Don haka annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne na daban, ba irin sauran mutane ba ne. Malam ya ce mana wa iza zada Imamu kamisatan, idan liman ya ƙara kabbara ta biyar. Mun ce fa annabi yayi biyar, yayi shida, yayi bakwai. Amma saboda abin da mazhabar Malikiya suka zaɓa, kabbarori huɗu ake yi, kuma ita za a ci gaba da yi. Shine malam ya ce mana idan liman ya manta ya ƙara ta biyar, lam tabdul salatuhu, sallarsa ta gawar da ya yi ba ta ɓaci. Amma me? Wala yatba'uhu man khalfahu, ku da kuke bayansa kuma ba za ku ma ku biye shi ku ce Allahu akbar ba. Ma'ana lokacin da ya ƙara kabbara ta biyar, ba za ku biye shi ku ce Allahu akbar ɗin ba, sai ku shiru ku rabu da shi. Idan kuka ga da ya ce Allahu akbar ɗin ma ya tsaya yana ta neman zai ƙara addu'a, malam ya ce wa yusallimuna, ku yau ku sallama.
Na'am.
Ku riga shi. Kun ga inda ake riga liman sallama kuma sallah ba ta ɓaci.
Na'am.
Wannan shine. Amma yanzu dan liman ya yi rakkanuwa a sallar azhar ko la'asar, ka riga shi sallama? Kana riga shi sallama, ka fita daga mota ne tana cikin gudu, ka ko dole za ka yi accident ai. To tsarin sallar gawa, idan har liman ya ƙara kabbara ta biyar, ba za ku faɗa ba. In dai an kara ba da kun ki faɗa ya ƙi yin sallama, sai ku ce assalamu alaikum kawai.
Na'am. Allah ya saka.
Kuma ku ci wani abu, ba iya wannan ba fa. Malam ya ce wala yantazirunahu, Ba za ku tsaya saurararsa ba. Eh, wai ku tsaya jira sai ya gama addu'o'insa ya yi sallama, a zagayo ta gabansa a ɗauke gawar. In ya ga za a ɗauke gawar zai tuna. Ba za a saurare shi ba. Don haka kamar wani tsarin gwada masa cewa fa ka yi mantuwa, ka bar asalin inda ya kamata a tsaya. Kun san a tsari na hadisi, hadisan da suka zo dab da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hadisan da suka zo tsakiyar rayuwar manzon Allah kafin ƙarshe ko a farko, to hadisan da manzon Allah ya aiwatar da abubuwa a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa su ake ɗauka aka fa aiki da su. Ma'ana yanzu a ce ga abu kaza manzon Allah ya yi a farkon rayuwarsa ko a tsakiyar rayuwarsa, ga abu kaza manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi a ƙarshen rayuwarsa, to na ƙarshen rayuwar tasa shi ake ɗauka, sai a rabu da wancan. Saboda wannan shine wanda manzon Allah zai tafi a kansa, kuma ba mamaki a wancan baya ɗin an yi wasu abubuwa na uzuri ne ga jama'a. Wannan shi ne. Don haka malam ya ce mana a sallarsa dai ba ta ɓaci ba, amma kuma wala yantazirunahu, ba za a saurare shi ba, sai su hukuncinsu da za su yi. Don haka ita sallar gawa sallah ce mai sauƙin sha'ani, yasa kuka ga sauƙinta ya ji har a iya riga liman yin sallama, kuma sallah ba ta ɓaci. Wa yustahabbu raf'ul yadaini fi takbiratul ula. Malam ya ce an so a kabbarar farko da za a faɗa mutum ya ɗaga hannu wajen Allahu akbar ɗin farkon nan. An gane? Sai ka ɗaga hannunka haka sai kai. Amma kabbarori na biyu da na uku da na hudun nan fa, dan baka ɗaga hannu ba babu matsala, kuma ba ma so ake a ɗaga hannun ba. Malam ya ce fi takbiratul ula faqat, a kabbarar farko kawai. Wal ibtida'u bilhamdulillah, idan an zo za a fara addu'a ga mamaci, tunda yana gaban ku kuna masa sallah, abinda ake so a fara da alhamdulillah, a fara da godiya ga Allah. Alhamdulillah ɗin nan da malam ya faɗa ba Fatiha ba a karanta ba. Akwai addu'ar da Abdullahi bin Abi Zaid al-Qirawani ya kawo a cikin littafinsa na Risala, wannan addu'a da take farawa da alhamdulillahi allazi amata wa ahya walhamdulillahi allazi yuhyil mauta lahul azamatu wal kibriya'u wa huwa ala kulli shay'in qadir. To wannan addu'o'in idan ka haddace za ka yi su, in kuma baka haddace ba fa kuma ka iya larabci, ka haɗa naka a cikin sallah, babu ne.
Allah ya saka.
Amin. Ka haɗa naka. Ɗaya na biyu, kaman kai Ali da baka iya larabci ba, mun gane? To ba laifi, addu'o'in da za ka yi wa mamacin ba sai da larabci ba, ka yi da Hausa, Allah yana jin Hausa sosai sosai. Ya Allah ka ji kansa, ana cikin sallar fa, ya Allah ka ji kan wani, ka gafarta masa, ka sa bayansa ta yi kyau, ya Allah ka ba shi aljanna, ya Allah ka masa rahama, ka wanke shi da ruwa mai tsarki, ya Allah ka shayar da shi ruwan alkausara, ka raba shi da fitinar kabari, ka haɗa shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka shi duk irin wannan babu laifi za a yi da Hausa. Matsalar mu da yawa da yanzu muke fama, wani a cikin masu sallar gawar shi ma bai san matsayinsa ba a gurin Allah, amma saboda irin aikin kirki da yake yi wa Allah da kuma kullum yana kwana zuciyarsa lafiya kalau, baya jin haushin kowa, bai kullata kowa a ransa ba, ya yi matsayi, yana da ɗaukaka a gun Allah. Ko limamin da aka saka gaba Yake jan mutane sallah bai kai shi matsayi a gun Allah, amma fa shi bai iya larabci ba. To kuna ga irin wannan idan ya zo kawai sai dai a ce Allahu akbar, ya ce Allahu akbar, a ce Allahu akbar, ya ce Allahu akbar, bai cuci mamacin ba? Ya cuce shi, saboda yana da matsayin da in ya ce Allah ya yi, Allah zai yi. Kuma sai ya yi shiru dunkun ya tsaya saboda shi bai iya larabci ba. A'a, ya faɗa ya yi addu'a sako da Hausa ne. Kun san matsayi a gurin Allah, ba wanda ya san matsayin mutane sai Allah. To wani za ka ga ana ganin wannan malami ne, shehi ne ma, ba mamaki. Akwai wanda shi ba malamin ba ne, ba shehin ba ne, amma irin alheran da yake yi, Allah ya ɗaga matsayinsa ya fi na shi malamin da ake gani. Allah yana yin yadda ya so ne. Yadda kuke ɗaukar mutane da babban riga, a gurin Allah ba haka lamarin yake ba. Ya hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana, inna Allah ta'ala la yanziru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanziru ila qulubikum wa a'malikum. Allah jikinku, bodin jikinku ba shine a gaban Allah ba. Surarku, ya kake fari kake baki kake dogo ko gajere, ba ruwan Allah da wannan. Yaya zuciyarka take tsakaninka da bayin Allah? Kusa akwai wanda idan ya ga maƙocinsu ko ɗan anguwarsu ya samu kuɗi ko ya samu wani abu ko wani rayuwa tamar yadda yake so, kwana yake yi ransa yana ɓaci. Kwana yake, wane ya sai mashin ɗin hawa, ko wane ya sai motar hawa, ko wane ya mallaki gida. Kai ka bar wannan, hatta a haihuwa. Wani ya yi aure kwana shekarar matar 3 ko 4 ko 5 ba ta haihu ba. Shi kuma wannan ya yi aure bai ma shekara ba, Allah ya ba shi haihuwa. Wannan ma wasu yana tsaya musu a rai, kaga mutum yana ta bakin ciki yana maganganu. Wani kuma ba mata ake aiba masa duk aihuwar da aka tashi, shi kuma maza yake so. Wancan makocin nasa kuma duk aihuwa daga an yi, in aka ce me aka samu, sai ce sai a ce namiji. Wannan ma yana tsaya wani a rai, sai ya kwana da abun, ya wuni da abun, kaga yana jin haushin 'ya'yan, yana jin haushin mai gidan, sai ka rasa dalili. To mutane suna da mabambantan ra'ayoya wanda suke jawowa mutum ya dinga jin haushinka ko ya ƙika, kai ma baka san dalili ba. To kun ga wadda duk yake kwana da wani mutum a ransa don jin haushinsa, to kar ka tsammaci wannan mutumin zai samu matsayi a wurin Allah. Ko ya samu, Allah zai rusa matsayi. Hasada ai babbar matsala ce sosai. Akwai wata rana a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa wa sahabbai, ya ce musu yau ɗan aljanna zai shigo nan ba daɗewa. Duk wanda ya shigo to ɗan aljanna. Kai, abin nan ya burge sahabbai, wa za su gani? Sai suka ga wani wanda su ba su ɗauke shi komai ba, ya shigo ya zo ya zanna. Da ya shigo ba ka gane shi ma bai ɗaukarsa komai ba, takalmansa a hamatarsa ya saka. Eh, haka da ya ɗau takalmansa ya sa a hamatarsa. Ga Alan Nasiru, ka je gurin bakunta a ganka da takalmanka a hamatarka. A yanzu a ce wannan kai wani ya wasu ba su ba da shakku cikin hankalinka. Ta ma abun mamaki, ba ruwansa, suna ta mamaki. Ya ɗan gama zaman da zai ya tashi ya tafi. Rannan annabi ya sake cewa ɗan aljanna zai zo. Aka sake ga wannan mutumin shi ya zo. Wata rana ma annabi ya sake cewa ɗan aljanna zai zo. Aka sake ga wannan mutumin shi ya zo. Kai, wani daga cikin sahabbai ya ce dole yana je na ga aikin da wannan yake yi fa. Sai a dinga ce mana ɗan aljanna zai zo, shi ya dinga shigowa, mu kuma muna zanne. Ya ce ya kamata mu ma mu san me yake.
Wallahi abin da zai ba mu mamaki, kawai ya tashi bayan mutumin ya tafi, ya je ya same shi, suka gaisa. Ya ce masa, mun dan samu matsala da babana, kuma babana ya ce ba zan sake komawa gidansa in kwana ba sai bayan wasu kwanaki. Ya ce masa, don haka so nake don Allah ka taimake ni mu ɗan je gidanka ɗan taya ka kwana, ka ɗauke ni in koma gidanka da kwana kafin babana ya huce. Ya ce to ba matsala. A cikin ikon Allah mutumin ya karɓe shi, suka je. Idan ya ɗan tashi ya shafa'i da wuturinsa, bayan an yi sallar isha ya koma gida ya shafa'i da wuturinsa, ya kwanta bacci, juyi kawai zai ta yi sai asuba an kira ya tashi. Shi ya yi zamanin zai ga kawai ya hana idansa bacci, ya ta na bulbuli, ya ta auradu, ya ta kaza, ya ta kaza, a ba ma karatun ƙur'anin a ɗauko a ce an yi izu kaza, an yi sauka rana kaza, ba wannan. Abdullahi ya ce kai, sai abin ya ban mamaki. Ya ce muka kwana ɗaya, in ce to ko dan bakunta ta ne. Gobe ta yi aka sake maimaita haka, jibi ta yi aka sake maimaita haka. Ya ce yana uku uku ban ga yayi komai ba, kawai bacinsa yake. Kai, ya ce kai, rannan da na ga shaidan yana neman ya kawo mun kokonto akan maganar manzon Allah, rana na uku in ce masa, bawan Allah, ya ce na'am. Ya ce zahirin magana fa, gaya ma gaskiya abin da ya faru, annabi ne yake ce mana dan aljanna zai zo, sai muka kai kake shigowa. Duk wanda zai shigo yanzu dan aljanna ne, sai muka kai kake shigowa kwana uku. Ba ɓata wadda muka yi da babana, lafiya kalau tsakaninmu da shi. Kawai na ce zan zo satar amsa ne, plagiarism, in zo gidanka in ga na isa ta tsari me kake yi, ni ma in koma na dinga yi. Ya ce sai in zo na ga ba abin da kake yi, to ban sani ba ko abin da kake yi din a ɓoye ne, ni ka gani ka daina, ko dama ba a yi, ba ka yi a idan mutane ne, me yake faruwa? Sai ce to dai rayuwar yadda ka ganta yau, na yi shafa'ina da wuturi in koma in kwanta, ya asuba in tashi. Ya ce yadda ka ga rayuwar yau haka take kullum kullum haka nake. Ya ce masa a'a, kuma hakan ne har manzon Allah ya ringa cewa kai dan aljanna ne. Ya ce to tunda ka ji ya faɗa haka ne. Sai ce to kai, ya tashi sai taho yana ta mamaki. Sai wannan sahabin sai ya kira shi. Da ya tashi sai taho, shi wannan mai tambaya yana ta mamaki, sai aka kira shi. Da aka kira shi sai ce masa, sai dai ka san wani bambanci na da mutane? Ya ce a'a. Ya ce duk abin da muka yi da kai, ko faɗa muka yi, muka yi doke doki, ko me ya faru tsakaninmu da kai, ya ce to a gurin da aka yi abin na bashi. E goban haɗu da kai in dinga jin haushinka, ko duk inda in zanna in kushe ka, ko in dinga gulmarka, ko in zage ka, ko in na ganka ba shiri tsakanin mu inda ka zanna ba zan zanna ba. Ya ce daga inda aka yi rikicin ko aka samu matsalar, magana ta wuce. Ya ce ni da ka gani ba na kwana da bakin cikin kowa a rai. Shi yasa wata rana akwai wani mutum da yake burge ni, wani da aka yi shi a nan tsukinmu nan ariyar anguwar Kare Karan nan, ana ce masa Lamba Lafiya, ai da yawa an san shi. Wai an je asibiti, likita ya gwada shi. Likita ya gwada, ya gwada, ya ce baba, ya ce na'am. Ya ce ka san me yake damun ka? Ya ce a'a. Ya ce hawan jini ne. Ya ce ƙarya kake yaro. Ya ce hawan jini a jikina ƙarya ne. Ya ce kamar ya baba? Ya ce to ai ba na kwana da kowa, duk wanda ya mun gamawa muke a take take, duk matsayinsa. Ya ce duk girman mutum baya taɓa ni yin ƙyale shi. Ma'ana baya kwana da bakin cikin wani, kowa na ya fi ƙarfinsa, ya rasa yadda zai.
Dama mai zuciya ne shi za a yi a gama ne. Ya ce to ni da ba wanda nake tunaninsa a raina ya fi ƙarfin da rama abin da ya mun. Ya ce to ta ina zan kwana da tunanin wani ya sani mun hawan jini? Shi ne san hawan jinin namu ina ga kamar ma wasu gado suke yi ko a abinci ake ci ko abin namu ma da ya kace Allahu a'lam. To wanda yara ma yanzu ana samun su da hawan jini. Yara ma wanda ya kai shekara 40 50, ai ba mamaki idan an ce yana da hawan jini. Amma mai kaɗan shekaru da bai ma san damuwar kowa ba, kuma ko da ya san damuwar, gudun jininsa da ƙarfin a lafiyarsa ya kai a ce ba za a san yana da hawan jinin ba. Kun san samarta tana ɓoye jinya da yawa. Lokacin kana saurayi ba akwai jinyace-jinyacen da ba mamaki kana da su, ƙarfin jininka zai hana ba za a san su ba, saboda akwai ƙarfin lafiya. Ma lokacin da shekaru suka fara ja, ka kai 40 ka fara ɗorawa, to a nan ne za ka fara ba da labarin ka je shagon magani ka siyo maganin gajiya, kunkuminka ne yake ciwo, kafaɗarka ce take ciwo, gwiwarka ce take ciwo, haka dai za a yi ta tattarawa kuma har a tafi zuwa ga Allah. To kun ga shi wannan sahabi ya ce wa Abdullahi shi baya kwana da kowa a ransa, baya baƙin ciki da kowa. To wallahi samun mutum irin wannan a cikin mutane yana da wahala, saboda wani idan ya ga abokinsa ya samu abu, abokin tun a fuska zai gane cewa da ya zo ya ba shi labarin ya samu kaza bai yi farin ciki. Kusan a wai Bahaushe ya ce labarin zuciya a tambayi fuska. Akwai abin da ko mutum in ka zo ka gaya mana alheri ya same ka, duk yadda zai yi ƙoƙarin ya nuna ma ai ransa bai ɓaci ba, iya ma murna da baki. Idan ka san ta mutane ka kalli fuskarsa da kyau, in ya ji daɗi za ka gane, in ransa ya ɓaci za ka gane. Ko da ma bakinsa yana ma murna, Allah ya albarka, ya yi kyau, ya kaza kaza, an ka kalli fuskarsa akwai takure wadda fuskarsa za ta yi, yana nuna to cikin zuciyar akwai wani abu. E abun ba a ji daɗi ba, dan bai kai ka samu kaza ba ni ba. Da irin wani akwai matsala. Don haka a ya kamantu da kyau mutum ya mai da hankali. Hasada da baƙin ciki ga al'umma baya barin mutum ya ci gaba wallahi. Duk ɗaukaka da nasara da ci gaban da kake samu, idan za ka sa hasadar bayin Allah a gaba, wane ya samu kaza ka ji haushi, wane ya zama kaza ranka ya ɓaci, wane dan me yasa ya zama kaza, wane dan me yasa ya fi ka samu, to yanzu nan za ka samu matsala. Yanzu nan na farko a layin harkokin samunka za ka fara samun matsala. Za ka yi ta neman kuɗin da ya kai ka tara wani abu ka zama wani abu, ba za ka zama ba. Na biyu fa, hatta a lafiyar jikinka za ka ga kana ci kana sha, in ma nama ne kana ci kana abubuwa, amma sai ka ga kuma kullum tsamurewa kake ƙara yi, tattarewa kake ƙara yi, takurewa kake ƙara yi. Me ya jawo haka? Abinda zai jawo haka, yadda ka ɗauki yanayin, yadda ka ɗauki yanayin, ka ɗauki hasada ko baƙin ciki da bayin Allah, to za ka samu matsala. A Malam ya ce mana ana so mutum ya fara da wannan alhamdulillahi da muka faɗa. Arrabi'u, na huɗu, addu'a lil mayyiti, kuma addu'a ga mamaci. Bi isri kulli takbiratin, a bayan kowace kabbara. Tun daga Allahu akbar ɗin farko da kun ce Allahu akbar, to ana buƙatar ku yi addu'a, ku yi addu'a kamar yadda ce mana addu'a nan a iya yi da Hausa, In kai ba Fulatani ne, kai da Fullanci. In kai ba Karkare ne, kai da Kare Karanci. In bai rabe ne kai, kai da Yarbanci. Kai kowane yare ne kai, ba yaren da Allah baya ganewa. Kawai ka roƙa bar Allah da wannan yaren. Ba za a ce sallarka ta ɓaci saboda ba za a ce sallarka ta ɓaci saboda kaya addu'ar ba da Larabci ba. Malam ya ce bi ayi du'ayin tayassara lahu, da duk addu'a da ta yi sauƙi a bakinka. Yanzu ai ba kuwa ne za ka samu ya riƙe addu'o'i masu tsayi, kuma ba mamaki ana masa kallon girma. Ya je ƙauyensu ko garinsu, ana ganinsa a matsayin ya kai, aka ɗauko gawa bayan an yi rasuwa aka kawo masa ya sallata. To idan ya ga bai iya dogin addu'o'i ba, ba laifi, sai ta Allahumma ghafir lahu warhamhu, Allahumma ghafir lahu warhamhu, Allahumma ghafir lahu warhamhu. In yayi da yawa ya ce Allahu akbar. To abu ne a koyewa, ya san me ka faɗa? Da mai doguwar addu'a da mai gajeriyar, ya san me ka faɗa? Babu. Yanzu kan ma da mutane an kai musu sallar gawar, kusan je kana yi ka suke kawai radadada, kawai za a yi sallama. Ai shi yasa matuƙar an maka rasuwa, idan kana da damar da za ka iya sallar gawarka, kai sallar gawarka da kanka, ko ka samu wani malamin da ka san zai maka yadda kake so ya maka sallar gawar. Domin abin da yake faruwa da yawa yanzu, ku lura, minti 1, 2, kai wallahi minti, ni ina ga wata sallar gawar ma ana minti 5 kuwa. Ba a minti 5 kawai, yadda ka san irin dama shi ma an sa shi dole ne limamu. Wasu fa alola suke yi, kafin ya gama alolar an gidan da sallar gawa. Ka duba wannan, mutum ne yana cikin halin damuwa, za a kai shi inda bai taba zuwa ba, za a kai shi ya ga abin da bai tsammata ba, za a kai shi cikin damuwa da firgici. Ku tsaya a mar addu'a mai yawa, a roƙa mar Allah da kyau, sai a yi je kana yi ka kawai assalamu alaikum, sai a tattara sai a tafi. Wallahi sau da yawa idan ka gani akwai inda wallahi in an je sallar gawar, in an fara, ni ba na tsammanin ana minti 2 masu kyau. Kaga an yi Allahu akbar, can sai ka ji Allahu akbar, Allah, assalamu alaikum, an yi an gama. Ita ka san irin dama an matsa su dole su yi ne. To kuma tsayawa a roƙi Allah da yawa yana sa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama. A shi kansa Abdullahi bin Abi Zaid al-Qirawani da ya kawo tsarin sallar addu'ar sallar gawar, in ka karanta littafin Ashmawi kusan zaka samu inda addu'ar sallar gawar nan ta cinye littafin, zaka yi mamaki. In ka karanta risalar ma, domin shi mai wannan littafin bai kawo ta ba, in ka karanta risalar ma za ka yi mamakin yanayin inda ya ɗebe ta da yawa. Idan ba a so a yi da yawa, zai yi da yawan ne? Ba sai yi ba. Za ka samu da yawa take, kuma annabi ma yana daɗewa yana yi. Kawai sai a ci wai ai. Kuma abin da zai burge ka shi ne, idan an yi sallar gawan nan, in an zo an yi za a yi sallar gawar, mafi yawan jama'ar da ake tsayawa don su ita, abin da ya sa na ce a daɗe ana yi kuma a ɗanɗau lokaci, ku fa lura, ita sallar gawan nan yadda muka karanta yanzu, biyinta ba dole ba ne a kan kowa, ba dole ne a kan kowa ba. In wane da wane da wane suka je suka tsaya, buƙata ta biya. Annabi ya ce ma idan mutum 40 suka tsaya a wajen sallar gawarka, dukkansu mutanen kirki, a wajen addu'ar ba su kira sunan wani gunki ba, ba su kira sunan wani aljani sun yi wani shirka ba, manzon Allah ya ce to idan sun tsaya sun maka addu'a, tabbas da yaƙini Allah ba zai basu su bar gun ba sai ya ba su cetonka. In ka yi wani laifi ma sai an ɗaga ma ƙafa, ba za a yi azaba ba. Saboda mutum 40 muminai mutanen kirki Sun girmi su tsaya su cewa Allah ya abu, Allah ya ce ba zai yi ba. Saboda Allah yana girmama lamarin bayinsa. Ku lura, Allah ba a masa dole, amma kuma in ka ƙasƙantar da kai ka nuna babu sai shi, shi kuma a nan Allah zai ji ƙayar da shi Allah ne. Sau da yawa akwai wani bawan Allah da aka yi shi a zamanin baya, malami ne, malami ne da gaske, malami ne, amma sai ya zama kuma malami ne wanda ya sami irin akba, akwai kusakurai. Kawai harkokinsa na rayuwa ya zama malami ne wanda har shaye-shaye yana yi, zai sha giya, zai sha abubuwansa na maye, malintar da an sake ta, an ɗan sauka daga layi. Ɗan ya harkoki har mata ya bibbi haka. Sai Allah ya sa kuma cikin lamarin Allah ya yi doguwar rayuwa. Da ya doguwar rayuwa ya zo ma sai ya fada jinya. Baka da lafiya, abubuwan za su yiwu ne? Ba za su yiwu ba, ɗaya. Na biyu, matan baka da lafiya za ka iya zuwa gunsu ne? Ba za ka iya ba. To da yawa ana tsammanin wane kan sai dai wuta kawai, saboda irin mummunan aikinsa. Wallahi abin da zai ba ku mamaki, da ya rasu ana ta mamaki, ana ta tausayinsa, kawai sai dai wuta. Wallahi abin da zai ba mu mamaki, sai gashi an yi mafarki da shi, masoyansa sun yi mafarki da shi, aka ce ya kai da Allah? Ya ce abba fara mai ku ne kuke ɗaukar laifin a matsayin laifi. Allah ya ce ya yafe mun, tafi aljanna. Suka ce to amma ya aka yi haka? Ya ce ku koma ku je ƙarƙashin fulona ku ɗaga, za ku ga takardar da na rubuta irin kirarin da na dinga yi wa Allah da cewa ya mun gafara. Aka zo aka ɗaga fulan kwanciyarsa, shi kaɗai daga shi sai Allah. Aka ɗaga fulan kwanciyarsa, sai gashi a ƙarƙashin fulan akwai takarda da ya rubuta da safe da rana da daddare yana bitatta. Abinda takardar take kunshe da shi: ya Allah mahalicci na, da ka san ba ni da kowa sai kai. Ya Allah, idan na miƙo hannuna baka kama ba, ka ce ka yi watsi da ni, ka rabu da ni, to ka aje mun wanda ya kai ka ne?
Na'am.
Ya Allah, idan na ce na zo gunka ka kore ni, to gun wa zan je? Ya Allah, idan na ce na tuba ka ce baka karɓa ba, to akwai mai yafa zunubi banda kai ne?
Na'am.
Ya ƙasƙantar da kai, ya ba wa Allah muƙaminsa. To shi dama Allah abin da yake so ka ji cewa shi ne Ubangiji. To ka ji cewa shi ɗin shi ne, to magana ta ƙare. Ya ce wa'innan ayyukan addu'o'in su na riƙe. Don zo Allah ya ce to duk abin da na yi ya zubar a kwandon shara, kawai in je an bani aljanna. Haka ke tsammani. To don haka mutum idan zai rasu akwai halatu da yanayoya. Don haka abin burgewa ne mutum ya tsaya ya mai da hankali ƙwarai. Don haka akwai abin burgewa ƙwarai idan har mutum ya san yadda zai tunkaru Allah subhanahu wa ta'ala ƙwarai. Allah subhanahu wa ta'ala A ƙwarai, Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinsa na ubangijinsa, shi kuma a matsayinsa na bawa, Allah ya san yadda zai yi da shi. Amma mutum ya ɗeba tsammani, wannan shine farkon matsala. Duk abin da kake, kar ka taɓa jin wai in ka koma wa Allah, Allah ba zai karɓe ka ba. Allah zai karɓe ka. Wannan shine abin da ake buƙata bawa ya sani. Don haka idan mamaci ya rasu, a tsaya a mar addu'a abu ne mai amfani, abu ne wanda kuma shari'a tana so, kar a yi wasa. Shi yasa ɗazu na faɗa muku cewa ko da ba ka jin larabci, ba mamaki kana da matsayi a gun Allah, kai ma baka sani ba. To tsaya ka roƙa ma Allah da bakinka mai albarka, Allah zai saurara. Malam ya ce mana, amma wala yustahabbu du'a'in maksusin, ba su wata addu'a ke bantacciya ba, kamar a ce baka yadda ai wata addu'a ba sai addu'a da mai littafin risalar ya faɗa, cewa kawai dole he wannan addu'a da mai littafin risala ya faɗa ita za a yi. A'a, babu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama an rawaito daga gare shi wasu irin addu'o'i wadda shi ma mai littafin risala Abdullahi bin Abi Zaid din ya kunsar da addu'o'in cikin addu'arsa, addu'ar manzon Allah, kuma ya ƙara da nasa. Amma abin da zai ba mu mamaki, ran da sahabin da ya rawaito addu'ar, kusan manzon Allah idan yana addu'ar ko karatun Qur'ani a sallar azhar da la'asar, ai ba a bayyana karatu, ko ana bayyanawa? Ba a bayyanawa. To ya ake sahabbai suke sanin manzon Allah ga surar da yake karantawa? Yadda yake yi shine kamar idan ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma, duka a ɓoye. Idan ya zo wa ma yudrika la'allahu yazakka, sai ya bayyana su ji wata aya ce. Ayar gaba sai ya ɓoye. In yayi kamar aya biyu ko uku, mun gane, sai kuma ya bayyana aya ɗaya ko biyu. Tunda mahaddata alƙur'ani ne, ai da sun ji aya kaza sun san wace sura ce ayar take ciki. To da irin wannan annabi yake sanar da su ga surorin da yake karantawa a cikin salloli. To don haka idan ka dawo a sallar gawa ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam in yi wasu addu'o'in don haka kai tsaye idan har mutum Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya je ɗin, kar ya yi wasa da abin da yake yi. Malam ya ce mana alhamisu, na biyar, assalamu, sallama. Mana bayan an gama kabbarorin, an gama addu'o'in, sai a yi sallama. Wa yusallimu al-imamu wahidatan an yaminihi, liman zai sallama ɗaya a gefen dama. Yusmi'u nafsahu, zai ji yadda kansa, wa man yalihi, da kuma wanda suke bayansa. Shine abin da yasa ba a so karatu ya katse. Na manta da maganar da nake yi na tsaya. A ɗazu ina faɗa mana cewa sahabin da ya rawaito wannan addu'a ya ce lokacin da aka yi rasuwa ta wani sahabi, annabi ya zo ya tsaya yana ma wannan sahabin addu'a. Ya ce irin addu'o'in da ya ji manzan Allah yana yi, shi sahabin da ya rawaito fa, ya ce wallahi sai da ya ji ina ma shi ne a kwance a gaban manzon Allah yake mar wannan addu'a. Fa ina kenan shi ne a kwance a gaban manzon Allah kenan, ina ma shi ne ya rasu. Ya ce saboda ya ji addu'o'in sun ratsa su, ya kuma san bayan da za a yi Allah manzon Allah ya roƙi Allah irin wannan roƙon Allah bai yi ba. Kun ga idan manzon Allah ma zai nutsu ya kwantar da harshe ya tsaya ya ɗau lokaci yana wa mutum addu'a, shi da kawai in ya ce Allahumma gafir lahu warhamhu, ya Allah ka ji kansa ka yafe masa, ko iya haka ya faɗa an yi, amma zai ɗau lokaci yana addu'a. Ina ga kai da ni, mutum ya rasu kawai a yi je kana yi kan sallah a tashiwa an masa sallah da wuri-wuri kawai a tashi a bashi. A yi haƙuri, haka abin yake ne. Ya kun sallah Allah limaman ko wani wanda shi yake da alaka da abin an fada ya ce ya kuma ake faɗar haka, ce je kana yi kan sallah.
Yi wani sai ga kamar an malle, to a yi haƙuri, haka abin yake. Kun gane ai. Wa yusallimu al-imamu wahidatan, liman zai sallama ƙwaya ɗaya, an yaminihi, a gefen dama, yusmi'u nafsahu, zai jiyar da kansa, wa man yalihi, da kuma wanda suke bayansa. In ya sallama ɗaya kenan zai ɗaga murya ko assalamu alaikum. Mun gane? In ya haka kun ga kowa ya ji ya yi sallama, ya wadatar. Wa yusallimu al-ma'mum wahidatun, mamu ma kowa zai yi sallama ɗaya. Kenan tsarin sallama ta ba yana nufin ana za a yi ta kamar ta sallar farilla ba ne. Yasmi'u nafsahu faqat, zai jiyar da kansa kawai. Wala yaruddu alal imami, amma su mamu ba za su mai wa liman ba. Yanzu sau da yawa idan mun zo muna sallah, duk da ma yanzu sallolin farillar galiban yadda muke muke sallamar an fi raja akan assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko su aka fi yawan yi. Amma da za ku ga ai sallama da iyayenmu da kakanni suke assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, sallama uku suke. To wannan ta gaban da ake yi liman din ake mayarwa. Mun gane? To shine aka ce ba sai an yi wa liman din ba, kawai in an yi din ya wadatar insha Allah. Kuma yanzu ma an kaya a gawar kaya assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, yayi fakat kawai. Wala yurdu ala al-imami, ba zai bayar wa liman ba. Wannan shine, wallahu a'lam. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abinda muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. A za mu tashi bayanin zakka a ta kuɗi in Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah. Tunda sati mai zuwa ina gaba zai zama cikin azumi ba ne ko? Yawwa, muna da sati ɗaya ba? To insha Allah za mu yi bayanin zakka in Allah ya yarda. Amin, masha Allah. Na'am.